Wannan kuma ba asali bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya same shi, ya Rasulullah, ina da dirhami ɗaya. Yace to ka ci. Yace to ya Rasulullah, ina da guda biyu. Yace to ka ciyar da iyalinka. Yace ya Rasulullah, ina da uku. Yace to ka hada da iyayenka. Yace ya Rasulullah, ina da huɗu. Yace ka hada da ɗan uwanka. Haka yace ya Rasulullah, ina da biyar. Yace ka hada da makwabtanka. Ma'ana dai gwargwadon abin da kake da shi, gwargwadon abin da zaka ƙara yalwatawa, kuma ɗan abin da zaka saka a cikin cikin iyalinka shi ma nau'in sadaka ne. Dan haka dai wato mutum in yana da fa'id, yana da ƙari akan abin da yake da shi na bukatansa, to yayi ƙoƙari ya zama yana kyauta. Amma kuma wannan kada ya zama kamar yadda hadisi yake cewa, ayan Qur'ani yake cewa la taj'al yadaka maglulatan ila umqika wala tabsutha kullal basti. Kada mutum ya zama shikenan hannunsa yana dunkule zuwa wuyayensa, kada kuma ya zama ya saki hannun, watan kawai saki shikenan duk abin da ya shigo hannu, a ce kamar irin mai rariyan hannu da Hausawa suke cewa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Watan dai mutum ya zama ba marowaci ba, yana bayarwa daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Wannan yana nuna mana cewa kamar yadda duk da hadisi ya ce laysa fil mali haqqun siwa sadaqa ko siwa zakat, babu wani haƙƙi a cikin dukiya in ba zakka ba. To amma irin waɗannan hadisan da wasu suna cewa ai yana nufin zakkan ne, amma wasu malamai da yawa suna nufin a'a, bayarwa ga mabukaci lokacin da ya zama yana cikin buƙata. Duk lokacin da ya zama an sami mutumin da yake cikin buƙata, to ka bashi wajibi ne. Kuma in kana da hali ya wajaba ka bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bai cika imani da Allah subhanahu wataala ba mutumin da yana da fadlin bukatansa kuma wani mabukaci zai zo masa da buƙata ya mai da shi bai taimake shi ba. Da yawa daga mutane, wato kamar su kansu wannan Yahudawan da ake magana a nan wajen, da wasu daga cikin al'umma, har a cikin sashen musulmi za ka sami irin waɗannan wanda kasalalle ne, wanda ya kasa tashi ya neman makansa, wanda bai yi ƙoƙari ya nema ba, shi yasa ya zama haka. Wannan gaskiya hatsari. Da yawa za mu ga mutane suna ma mabukata in sun zo masu kallon cewa ai waɗannan su kasalallu ne. Ba yana nufin cewa babu kasalu ba, shakka akwai mutanen da suka mai da roƙo sana'a, suka koma wato kawai ba su da aiki sai su je suna roƙon mutane. Ko da yake wani malamin mu yana cewa ko akan irin waɗannan gara ka ba su, saboda li an tukhti'a fil ata'i khairun min an tusiba fil man'i. Ka zama kayi kuskure cikin bayarwa yafi alkhairi akan kai daidai cikin hanawa. Don in kai daidai cikin hanawa ba abin da kai sai ka hana kawai, amma in kai kuskure cikin bayarwa, Allah subhanahu wataala zai baka ladan bayarwanka. Dan haka dai wato kada mu riƙa tozarta mutane, mu ba mu ba su ba kuma mu dinga bin su da kalmomi marasu kyau. Wannan shine sifofin da Allah subhanahu wataala ya sifanta Qaruna da shi, kamar yadda mu gani a Qur'ani: inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Qala inna ma utitu ala ilmin indi. Watan wannan shine abin da ya faru da Karuna. Ya sami dukiya, al'ummansa suna ga jama'ansa suna gaya mashi ga dukiya ya ishe shi, jama'ansa suna gaya masa ka kyautata ma mabukata, ka ba masu buƙata wannan dukiyar na, ka zama mai tawadu'u ga Allah, ka zama mai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. In mai buƙata ya zo nema wajen ka bashi, sai ya riƙa ai shi wannan dabaransa ne, wayansa ne, shi ya fi sauran mutane ƙwaƙwalwa ne, ya fi su dabara ne, ya fi su iya kasuwanci ne, shi ya sa shi ya samu, su ba su samu ba. To wannan haɗari ne, kamar yadda muka faɗi, Allah subhanahu wataala baya son haka daga mu'mini. Mu ji tsoro, domin kamar yadda muke yawan faɗi, so da yawa za ka sami mutane biyu sun tashi sun yi aiki iri ɗaya, sun yi ƙoƙari iri ɗaya, dukansu suna da ƙoƙari, ƙila ma wanda bai da sa'a shine ya fi ƙoƙari ma a yaranta, ba ya fi mai da hankalinsu iri ɗaya, ƙoƙarinsu iri ɗaya, sa'ayinsu cikin nema iri ɗaya, amma sai Allah subhanahu wataala ya ba wannan abin duniya, Allah subhanahu wataala bai baiwa wannan ba. Saboda mu gane cewa ba wannan sa'ayin sharaɗi ne na bayarwa ba, shi sa'ayin ibada ne da Allah subhanahu wataala ya ɗaura ma bawa. Shi kuma bayarwa ko rashin bayarwa wannan na Allah ne, in ya so zai baiwa bawa, in ya so ba zai bayar ba. Da haka ko shi kanshi mutum ɗayan zai yi ƙoƙari sosai yau ko bana, Ya samu zai yi wani abu, wani nau'in kasuwanci, zai shiga ya yi shi, duk formulas ɗin da ya sani zai bi, kuma zai sami riba mai yawa, kuma zai dawo baɗi ya bi duk wannan matakan da ya bi a bara na irin wancan kasuwancin, kuma ya je ya zama ya yi asara mai yawa, babu riban kwata-kwata. Saboda haka sai ya gane ashe ba ƙoƙarin bawa ba ne, shi dacewan wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa ma bawa lokacin da yake so. Kuma kamar da yadda muke faɗi yanzu, wannan halin da muke ciki yanayi ne wanda matukan gaske al'umma suna buƙatan su ƙara tsara kansu, mai shi ya taimaka ma wanda ba ya da shi. Kamar yadda kullum muke faɗa, wannan taimakon yanzu wajibi ne, yi wa kai ne, domin idan ka taimaki makwabcinka ka bashi a wannan yanayin, kai kanka ka taimaka ne domin takaita ci gaba da yaɗuwan cuta, domin zai zauna a gidansa ba zai fita ba. In ya je ya ɗauko cuta kuma bai zauna a gida ba, Allah ya kaddara ya fita ya je ya ɗauko cuta, to ba shi kaɗai zai cutu ba, har da kai. Don haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Duk da lallai muna jin labarai masu faranta zuciya daga wajen sassa da yawa na attajirai a cikin communities ɗinsu, to amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon su su kansu, ya ƙara taimakon sauran ma su ci gaba da bin irin tafarkin da waɗannan suke kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A wannan kenan. Don haka dai wato ba a son mutum ya zama mai alfahari, mai nuna cewa shi dabaransa ne yasa ya samu, ko ƙoƙarinsa ne, ko shi ya fi mutane iyawa ne, ko makamantan wannan. Sannan akwai wata nukta muhimmiya da ya kamata a kullum kada mu'mini ya manta da ita, shine da yawa daga hanyoyin da kai kake jin cewa ka bi su ka sami abin duniya, da yawa daga mutane fa sun sami irin wannan daman, amma kila tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su su bi wannan hanyar da ka bi. Kila wara'u ne, kila ya sami irin daman da ka samu, to amma sai ya gama akwai wata shubuha a cikin wannan abin, sai bai bi ba. Dan haka karka riƙa ɗauka dabaran ka ne ko ƙoƙarin ka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ne yake baiwa wanda ya so abin da ya so a lokacin da ya so. Kuma alaman godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ka taimaka wa bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mana hadisi al-muttafaq alaihi: bawana, na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na yi rashin lafiya baka gaida ni ba. Bawa ya ce, ya Allah, ya za a yi ka ji yunwa, ya za a yi ka yi tsiraici? Ya ce, baka ga bawa na wani ya yi rashin lafiya, ai da ka je ka same shi. Bawa na wani kuma again ma'ana bi tabiatil hal, shi ma yayi tsiraici, da ka tufatar da shi. Bawa na wani yayi yunwa, da ka ciyar da shi. Duk da dai hadisi rashin lafiya ambata. To abin da dai muke so mu nuna wannan, watan baiwa Allah da Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, bayarwa Allah subhanahu wataala shine bayarwa bayin Allah, bayarwa mabukata a cikin bayin Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da ka baiwa mabukata, to shine ka baiwa Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya yi alkawarin lillinkawa duk wanda ya baiwa Allah subhanahu wataala. Wala yasabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi wa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wataala ya ce za a rataye su, wata ratayewa a nan duk yanda Allah subhanahu wataala ya so, ko ya zama an shi abin da suka yi rowa da shi din an rataya masu, ana jan su da shi, ya zama kamar irin karfen nan da aka rataya a ɗaura wuyan mutum ana jan shi da shi zuwa wuta, Allah ya kare mu. Ko an rataya masa dukiyan gashi a wuyansa ya hana shi tafiya, dukkan abin da ya tara din an masa kamar laya da shi a wuyansa, yana yayi masa nauyi, layan kuma na wuta. Allah ubangiji ya kare mu. Sai qawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama walillahi mirathus samawati wal ard. Allah subhanahu wataala ya ce kuma ai bawa ya kamata in ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai gadon dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai, wato komai da komai na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Bai kamata bawa ya rowa ba, dan in ya tuna bai zo duniya da aljihu ba, bai zo duniya da wani account ko wani abu, ya zo duniya babu ko rigan da zai rufe al'auransa ne. Duk wani abu da ya samu, ya samu a cikin wannan duniyan ne. Ashe ya kamata bawa ya zama wato abin da yake da shi ya san cewa kuma ba zai bar duniya da shi ba. Yanda ya zo duniyan nan haka ja a jarrada shi idan zai bar duniya. Kuma komin talaucinsa, komin talaucinsa, ba za a ce ya rasu an rasa likkafani, tufafin da za a rufe shi ba. Watan tufafin shi na gaskiya, tufafin shi da zai tafi lahira a ciki, komin talaucinsa in ya rasu ba zai rasa ba. Kuma al'adance dai babu bambanci Tsakanin tufafin komin arzikin mai arziki da komin talaucin mai talauci. Sannan kuma gidan shi na gaskiya, mutum yana ta fafutuka, yana gina gidaje da sauransu, amma yana da wani gida na gaskiya, wanda wannan gidan na gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi daidai bukatansa. Ba wani wanda ya rasu, in za ya rasu sai an auna girmansa tukuna, za a je a yanka masa gida daidai girmansa, ba zai wuce girmansa ba. Ma'ana dai kuma ba wanda ya rasu aka ce an rasa wannan gidan, wanda shine kabari, an rasa yadda za a yi, ba a samu wallahi kabarin da za a rufe shi ba. Duk wanda ya rasu zai sami wannan gidan nashi na gaskiya. Idan bawa ya gane wannan, to lallai ya kamata ya shagala da Allah subhanahu wa ta'ala, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada ya sanya wa kansa tsananin hirs akan abin duniyar da dukkan shi na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so, zai baiwa wanda ya so abin da ya so. Walillahi mirasu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah subhanahu wataala masani ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. Ba abin da mutum yake aikatawa yana aikatawa dan Allah ne, Allah ya sani. Idan yana aikatawa ba dan Allah bane, Allah ya sani. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Allah subhanahu wataala ya ce lallai Allah subhanahu wataala ya ji faɗin masu faɗa cewa Allah subhanahu wataala mabuƙaci ne, su ne masu arziki, wal iyazu billah. Sanaktubu ma qalu. Allah subhanahu wataala ya ce za mu kiyaye abin da suka faɗan nan. Haka kuma Allah ya san abin da suke aikatawa na kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama zai ce masu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaban wuta mai ƙuna. Allah subhanahu wataala ya kare mu. An ce dalilin saukan wannan ayan, duk da dai malamai sun yi maganganu da yawa, amma dai abin da ya fi shahara shine akwai wani mutum da ake ce ma Fanhas ibn Azura. A lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifu lahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. A waye zai baiwa Allah rance rance mai kyau? Sai Sayyidina Abubakar wata rana ya je ya same su a wani gida suna tattaunawa, taron su na Yahudawa. Shi Fanhas yana masu kaman wa'azi irin nasu. Sai Sayyidina Abubakar yake ce masu, yake shajja'a su akan su tashi su bayar, a haɗa kai a aikin alkhairi, a bayar dan Allah. Sai Fanhas yake cewa aku ai Allah kuma da yake matalauci mai buƙata zuwa gare mu, ga yana cewa mu bashi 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 yake nema daga wajen mu, dan jahilci, watan ba su fahimci girman karamcin Allah subhanahu wataala ga bawa bane ya kira wannan abin da bawa zai bayar da sunan bashi. Saboda Allah subhanahu wataala, muna yawan bada wannan misalin, kwatankwacin sa, kwatankwacin walillahi al-mathalul a'la, kwatankwacin mutum ne ya zo ya baka, yana da dukiya misali dala biliyan 100 misali, walillahi al-mathalul a'la. Sai ya zo ya ɗauki jari na dala miliyan 1 sai ya baka, ya buɗe maka shopping store babba, kana sai da dukkan kayayyaki, ya baka ya ce ga yanan ka je kai jari. Wata rana sai ya aiko maka wani, ba shi ke buƙata ba, ya aiko maka wani mabukaci, sai yake cewa da Allah karanta mun buhun semovita, ko da Allah karanta mun katon ɗin ruwa guda ɗaya na 1,000. Mutumin da ya baka jarin dala miliyan 1, sai aiko maka wani mutum ya ce da Allah karanta mun semovita buhu ɗaya ka ba wannan bawan Allah, zan biya ka daga baya, kuma in na tashi biya zan aiko maka da buhunan semovita Ton ɗaya ko mota guda. To yanzu saboda Allah, irin wannan idan mutum yana da hankali zai ɗauka bashi ya baiwa wannan? To abin da Allah ya mana kenan. Wannan shine a hakikanin abin da Allah ya ko fiye da wannan abin da ba zai misaltu ba. Wannan shine kwatankwacin abin da hankalinmu zai iya fahimta. To amma abin da Allah ya wa bawa ya lillinka wannan. Allah subhanahu wata'ala ya baka komai da komai cikin sashin ɗan kaɗan ɗin abin da Allah ya baka nashi, sai ya ce karanta masa ɗan kaɗan ka ba wani bawansa, kuma in ya tashi baka zai lillinka maka akan wannan abin da ya baka. To amma su ba su fahimci wannan hikiman ba. Kuma daga cikin hikimar Allah da tausayin shi da bayansa, Allah subhanahu wata'ala yana girmama motsin ɗan adam komin ƙanƙantansa cikin kasabi. Ina yawan faɗa, in ka kalli zakka, ka kalli hikimar zakka, za ka gane yaya Allah yake girmama motsin ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala idan ya ce idan ka samo abu, kawai ka haka ƙasa a gidanka sai ka ga gold, ko kawai ka buɗe wani tsohon rijiya a gidanka sai ka ga tarin diamond misali, to wannan sunan shi rikazi. Don haka ka ɗauki 1 bisa 5 ɗin shi, 20% kenan, 20% ka ɗauka ka bayar zakkan shi, wata a baiwa baitul mali 20%. Saboda mene? Saboda wannan dukiya ne kawai ka haƙa ka gansu kawai ga nan dukiya daga sama. Amma idan aka zo noma, idan ruwan sama ya bigi tsironka, ya bigi shukanka, ya zama da ruwan sama ka sami abin da ka watan noma, sai Allah subhanahu wataala ya ce a to wannan tunda ka yi noma, ka duka, ka sai taki, ka yi kaza, ka yi abubuwa, to ka ba da 10% kaɗai. Ka ɗauki 1 bisa 10 ka bayar wa Allah, ka riƙe 9 bisa 10. Ko ka ba da, ka ɗauki 10 bisa 100, ka riƙe 90 bisa 100. Wancan an ce ka ɗauki, ka ba da 20 bisa 100, ka riƙe 80 bisa 100. Idan kuma a lambu ne, ka yi ƙoƙari ba ruwan sama, har ruwan ma kai ka ɗibo ka kawo, to sai Allah subhanahu ta'ala ya ce to 5 bisa 100 kaɗai za ka bayar, an ƙara rage maka, tunda yanzu ba ruwan sama ne ya zo ya sauka ya shayar da wannan gonan naka ba, to ka ba da 5 bisa 100 kawai. Idan kuma ya zama a'a, kuɗi ne ka tashi kai kasuwanci, ka shiga rana, ka buga, kai da koma kila kai kaza, har ka tara kuɗi, ka sami kuɗi, sai ya kai nisabin zakka, sai Allah ya ce to 2.5 bisa 100 kaɗai za ka baya. Shine zakka. Ma'anan abin da nake so in ce a nan, Allah yana girmama sa'ayin bayinsa duk da komai da komai nasa ne. In ya so zai iya karɓan wannan dukiyar ya sa a hannun wani, in ya so zai iya hana maka ikon wannan motsin, in ya so zai iya cire albarka daga ciki kai ta juyawa ya kina ma'i din da sauran dukkan abubuwa. Amma Allah bai yi ba, duk da wannan abubuwan da ya yi, kuma a ƙarshe ya ƙara binka da rage maka watan abin da zaka bayar don Allah gwargwadon wahalanka cikin wannan abin da ka tara ɗin. To shi dai wannan Fanhas ɗin, wal iyadu billahi, sai ya faɗa wa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, irin wannan magana. Shi kuma Sayyidina Abubakar sai ya ɗauke shi da mari. Fanhas sai ya je ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya kai ƙaran Sayyidina Abubakar. Ai cewa ga abin da Sayyidina Abubakar ya masa, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya bige shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ai tambayi Sayyidina Abubakar, me ya maka kai masa haka? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, wai ya ce wa Allah fakir ne. To kuma ka san mumini shine wanda yake fushi don Allah. Muna yawan faɗi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba sirarsa gaba ɗaya, ba za ka taɓa samun inda yayi fushi ba sai don Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya fushi don kansa. Ko me za a yi masa, in dai shi za a yi ma, Allah ne ke fushi, amma shi sallallahu alaihi wa sallam baya fushi. In ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, an taɓa janabin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ga yanda yake magana a cikin mutanen da suka bar zuwa masallaci sallah ko? Mun ga ba ma wai masu barin zuwa masallaci sallah ba. A'a, mutumin da yake sallan ma yake neman ya fitini mutane. Sayyidina Anas ibn Malik ne ce ba mu taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata yana faɗa irin na wannan ranan ba, ran da aka kawo masa ƙaran wani liman yana limantan mutane, yana tsawaita masu sallah, har yana neman ya zama masu fitina a cikin addininsu. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin abin da ya shafi janabin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Fanhas ya ce ai shi san ba a yi haka ba, bai yi ba, kaza kaza ya fara.
Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayan cewa tabbatar da gaskiyan Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, cewa ai Allah subhanahu wataala ya ji su wanda suka faɗa. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Allah ya ji faɗin waɗanda suka ce wai Allah matalauci ne, wal iyadu billahi, su ne masu arziki. Sanaktubu ma qalu, kamar yadda muka ce naktubu anan ana nufin nahfazu, za a kiyaye masu abin da suka faɗa ɗin nan, wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, da kuma kashe, shahadantar da annabawa da suke yi ba da haƙƙi ba. A nan kamar yadda muka sani muna yawan faɗi, watan yardansu da abin da iyayensu, magabatansu, kakanninsu suka yi shine abin da yasa aka kira cewa su suka yi a nan wajen. Wannan qulu zuqu azabal hariq, za mu ce masu ku ɗanɗani azaban wuta mai raɗaɗi mai ƙuna saboda abin da kuke aikata. Zalika bima qaddamat aydikum. Na'am.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Allah subhanahu wataala ya ce wannan yana faruwa ne da abin da hannayenku suka kaddama. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, lalle Allah subhanahu wataala ba mai cutarwa bane ga bayi. A nan wajen dalika bima qaddamat aydikum, duk da ba da hannaye kadai suka aikata wannan abin ba, sun aikata da hannayensu da sauran dukkan gaɓoɓinsu sun aikata, amma mafi yawan laifuffuka ana yi da hannu ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci hannu anan, zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin. Zallam sigatul mubalagha, watan mai tsananin cutarwa. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala, mun karanta ɗazu ma, inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah subhanahu wataala baya zalunci ko ƙwayan zarra. To amma kuma anan Allah yana kore ma kansa sigatul mubalaga. Shi kuma idan aka kore sigatul mubalaga, mafhumul mukhalafan shi yana nufin abin da ba a kore ba, shi sigan shi na watan ba na mubalagan ba, shi yana nan kenan, wal iyazu billahi. Malamai suka ce a abin da ake nufi, shi girman laifi ya danganta, yana zama babba idan aka sami mutum ɗaya aka tsananta mashi cuta, an zama zallam. Haka kuma idan aka sami mutane da yawa aka cuci kowane ɗaya ko da ƙwaron zarra ne, to idan aka haɗa da yawan waɗannan adadin mutanen da aka yi ma, to sai ya zama ko da ƙwaron zarra ne aka cuci mutum ɗaya, to in dai za a cuci bayi da yawa ƙwayan zarra, to in Allah ya yarda al'adadu tarakumi, cumulative number na wannan, to zai zama abu mai yawa ne, sai ya zama sigatul mubalaga. To saboda haka Allah yana kore wannan sigatul mubalaga din ne dan la yazlimu misqala dharratin, don da yazlimu misqala dharratin da ya zama zallamun lil abid. Ta'ala Allah, ta'ala Allah an yazlima ibadahu. Na'am, alladhina qalu inna Allah ahida ilaina.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا، ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan mutanen su ne waɗanda suka ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alkawari a wajenmu, kada mu yi imani da wani manzo har sai ya zo mana da wani abu da ake ƙaddamarwa wa Allah don neman yardan shi, ya aje mun ga wuta ya cinye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, ka ce masu, ai manzanni kafin ni sun zo maku da wannan bayyanannun ayoyi da abin da kuka nema ɗin nan, falima qataltumuhu, dan me kuka kashe su, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne. Watan qurban a nan abin da ake nufi a shari'an Banu Isra'ila kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, a duk mutumin da ya zo da wani aiki mai kyau, in yayi wani abu wanda Allah ya karɓa, to Allah subhanahu wataala, misali in dukiya ne, in ya ba da zakkansu ko ya ciyar dan Allah ko ya wani abu dan Allah, to Allah subhanahu wataala zai aiko wuta ne sai ta zo ta cinye wannan abin ta ƙona shi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari akan ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam, wanda dai malamai suna cewa sunansu Kabila da Habila, ba wani nassi tabbatacce wanda ya tabbatar da sunayensu, kamar yadda cewa saɓaninsu akan maganan aure ne, shi ma ba wani nassi tabbatacce. Abinda dai nassi ya tabbatar, sun yi saɓani, Allah ya karɓi ƙurbanin ɗaya bai karɓi na ɗaya ba, wanda ba a karɓi nashi ba ya kashe, ya shahadantar da wanda a karɓi nashi. Ko wasu alaihim na ba'd mai Adam bil haqqi إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, cewa dai ‘ya'yansa guda biyu sun kaddamar da ƙurban ɗinsu, kowa ya kaddamar da abin da zai bayar dan Allah, kuma Allah ya karɓi na ɗaya bai karɓi na ɗaya ba. Sai wanda ba a karɓi nashi bai fusata ya shahadantar da wanda aka karɓi nashi. To haka dai ƙurban yake har a wajen Banu Isra'il. Daga cikin rahmar Allah subhanahu wata'ala gare mu, Annabi Isa alaihi salam da ya zo, sai Allah ya ɗauke wannan shari'a na ƙona ƙurban ɗin bayin Allah idan Allah ya karɓa. Allah subhanahu ta'ala ya ce mu bayar da ƙurban ɗin zuwa cikin talakawanmu, cikin sauran mutane. Allah ya rufa mana asiri saboda albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah bai tona asirin wane ne Allah bai karɓi nashi ba, bai bayyana mana wa Allah ya karɓa ba, ya bar mana abin a rufe don mu ci gaba da be kiyama. Don haka dai wato wannan sashin rahamar Allah ne. Sannan kuma Allah ya halatta wa talakawa da masu buƙata cin wannan ƙurban ɗin. Idan an kawo, sai ya zama an baiwa wanda yake buƙata, sai ya zama ya amfana da shi. Duk wannan tausayin Allah subhanahu wa ta'ala ne ga bayansa. Don haka dai wannan abin da za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kai ne. Idan da ba don haka ba, sai ya zama wato duk wanda ya aiki mai kyau, aiki mai kyau ba zai amfani kowa ba, sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke ta. Mun gode wa Allah. To kuma wannan lejaja irin wannan da jayayya na waɗanda ba su imani ba da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba abin da zai kare ba ne. An ce waɗanda suke wannan maganan Ka'ab ibn al-Ashraf ne da Malik ibn Said da Wahab ibn Yahuda da wancan Fanhas da muka yi maganan sa ɗazu. Su ne suka zo suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ai ba za mu imani da kai ba sai ka zo mana da qurban ta'kuluhun nan, an tara abin da Allah ya karɓa, mun ga wuta ya zo ya cinye. In ba haka ba, ya za mu san cewa abin da muke kai, watan su suke kai a matsayin su na Yahudawa, ba shine daidai ba, abin da kuke kai ku musulmai shine daidai? Ya za su bambance haka? Tunda ba hanyar bambance haka sai ta hanyar mu ga kai tsaye. To abin da kuma yake tabbatacce shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo musu da shi ba za su yi imani ba.
Sun ma Allah ya faɗa mana a Qur'ani, wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama' wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce masu subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Ni ai manzo ne na Allah, ni mutum ne manzo, abinda Allah subhanahu wataala ya mun umarni da shi shi na ake aikata. Ko da yake dukkan abubuwan da suka neman nan, malamai sun tabbatar cewa ba wani nau'in mu'jizan wani manzo cikin manzannin da suka gabata face sai Allah subhanahu wataala ya bayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama irin wannan mu'jizan, face sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma irin wannan mu'jizan. Ba wata mu'jiza wacce manzan Allah duk abin da aka neman nan da abin da ya fi shi ba, ba abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. To amma saboda lujaja manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe su, ya ɗauki tsakuwa, sun ji tsakuwa na tasbihi a cikin hannunsa. Ba abin da ya fi wannan tabbatar da mu'jiza, a ɗibi tsakuwa a ƙasa su kama tasbihi a hannun manzan Allah, a tafin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya aje su bari. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya na hutuba akan kututturen dabino, ya bari kowa ya ji kututturen dabino na kuka saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam minbari yana khutba. Wannan duka duk wanda ke masallaci ya ji, ba wani abu ne da ɗaiɗaikun mutane suka ji ba. Sallallahu alaihi wasallama, sahabbai, malamai suna faɗin cewa hadisan cewa ruwa ya fito ta yatsunsa sallallahu alaihi wasallama sun kai matsayin tawatur, watan sun yi yawan da ya kai mutawatir, inda mutum zai ce ba a yi ba ma ya fita daga cikin musulunci. Ire-iren waɗannan suna nan, hadisan taksiru ta'ami ɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yawa, hadisan yawaita laban ɗinsa da yawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu ga suna, littafai ingantattu sun cika da waɗannan duka nau'o'in al-mu'jizatul hissiyya ɗin. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah bai zaɓan masa mu'jizansa mafi girma sai a cikin manhajinsa. Kafin shi dukkan manzanni kowanne yana zuwa da manhaji da mu'jiza, zai zo da mu'jiza daban da manhajinsa, shine littafinsa, in wanda Allah ya baiwa littafi ne zai zo da littafinsa da kuma manhajinsa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai Allah subhanahu wataala saboda shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, manzon Allah ne zuwa ga dukkan halitta har zuwa naɗewan ƙasa. Don haka dole mu'jizansa ta ci gaba da tafiya yadda manhajinsa yake ci gaba da tafiya. Dan in ba haka ba, mu'jizan sai ta zama hujja ne akan waɗanda suke wajen kaɗai lokacin da aka yi, wanda baya gari ma aka yi ya dawo aka bashi labari bata zama hujja gare shi ba. Don haka Allah subhanahu wataala ya sanya mu'jizansa mafi girma cikin manhajinsa shine littafinsa Alqur'ani mai girma. Amma ba dan Allah subhanahu wataala bai bashi waɗancan mu'jizat hissiya na wuce hankali, bai bashi waɗancan mu'jizat hissiya wanda ya baiwa ya tara masa dukkan abin da ya baiwa sauran manzanni ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka kuma الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. الله سبحانه وتعالى يقول wato haka kuma a manzanni da dama kafin ni sun zo maku da waɗannan abubuwan, me yasa kuka shahadantar da su? Falima qataltumuhum, duk da ba su ne suka kashe su ba, amma anan Allah subhanahu wataala ya jingina kisan zuwa gare su saboda sun yarda da kisan iyayensu ne, kakanninsu, kuma ka'ida ce wadda ba ta canzawa, wala taziru waziratun wizra ukhra. Amma tun da kakanninsu sun yi, su kuma sun yadda da abin da kakanninsu suka yi, to shikenan Allah subhanahu wataala ya sanya su. Akwai wata kissa shahararriya ta Amir Ash-Sha'abi, za mu karasa karatunmu na yau da ita insha Allah. An ce wata rana wani mutum ya zo wajensa sai yana yaban mutanen da suka sai Amir ya ce, a to kai ma ɗaya ne daga cikin wanda suka kashe shi. Ya ce, a ni da ba a yi da ni ba, bana nan aka yi kaza abu kawai dan ya zo yana yaban wanda suka yi, ya ce sun yi daidai. Ya ce, a baka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Wa Yahudawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alladhina qalu inna Allah a'ida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta yatina bi qurbanin ta'kuluhu an-nar qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum ba, dan me kuka kashe su alhali an shahadantar da waɗannan manzannin shekara ɗaruruwa da suka gabata, amma tun da kuka yadda da abin da kakanninku suka yi, Allah subhanahu wataala ya shigar da ku cikin wanda suka yi, yace falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Dan haka duk wani yadda ya yadda da zalunci shi ma ɗaya ne daga cikin azzalumai. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya rage mana bai wuce minti 3-4 ba, za mu bar shi domin tambayoyin da ake da su. Na'am.
Assalamu alaikum. Maulana, wannan yana tambaya ne wai mutum zai iya yafe gadonsa da ya gada wajen mahaifiya zuwa mahaifinsa, da dai ba wai mahaifin ya buƙata ba ne, shi a karan kansa ne ya yi niyyar yin haka.
Mutum zai iya bari, ba wai yafewa ba ne, zai iya baiwa mahaifinsa abin da ya gada daga gadonsa, babu laifi, zai iya. Kyautatawa ne.
Wannan yana tambayar in mutum ya sami zaman tahiya a sallar Juma'a ya zai?
In ya sami?
Zaman tahiya a sallar
Duk mutumin da bai sami ruku'i, na gane, duk mutumin da bai sami ruku'u a cikin sallah ba bai sami sallah ba. Da haka mutumin da ya sami tahiya a sallar Juma'a, sallar azhar zai bai sami sallar Juma'a ba. Man fatatu raka'atu faqad fatatu sajadatu. Duk mutumin da ruku'u ya gucce masa, to shikenan sujada ma ya gucce masa, bai sami sallah ba gaba ɗaya.
Mace ce da ta saba al'ada kwana 5 sai kuma ya dawo, so kwana nawa za ta ƙara sai ta ci gaba da sallah da azumi?
Tana kwana 5 sai ya zo ya ƙaru ya wuce kwana 5?
Ya tsaya kuma sai ya dawo.
A ƙa'ida idan ta yi talfik ɗin kwanakin ta sami wannan kwana 5 in mu'tada ce, shikenan za ta yi wanka, wannan ragowan da ya ƙaru a kai ya zama jinin ciwo. Amma idan ba haka ba, to idan ba ya yi kamata tabbatar cewa kamar jinin ko ta zama kamar mai shakku ne ko mai kokonto, to za ta yi istizhari da kwana 3 ƙari akan wannan kwana 5 ɗin. In ta ƙara kwana 3, to duk abin da ya ƙaru akan wannan kwanakin shikenan ya zama za ta yi wanka ta ci gaba da ibadanta.
Wannan yana tambaya ne mutum ne je ajiya a fixed account, so sai ya zama na bayan wasu 'yan lokuta kuma an samu riba akan wannan kuɗin, so me hukuncin wannan ribar, zai iya aiki da shi?
Ai haramun ne, bai halatta ba jumlatan wa tafsilan. Aslan ma aje fixed account din haramun ne. Saboda haka wannan riban haramtaccen riba ne, bai halatta ba iyakan karatu na. Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan yana tambaya ne ya samu zuwa aikin hajji, so kuma daga baya kuma Allah ya sake bashi halin komawa, so amma yana tambayar cewa wannan zai iya kamar ciyarwa da ita wannan dukiyar, kamar taimakawa mabukata ko makota da aikin da alhairi da sauransu.
Ai kaman a wannan yanayin da ake ciki ma abin da ya fi dacewa kenan. Kuma ana fatan in Allah da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi ladan cikakken aikin hajji. Niyyatul mu'mini khairun ablagu min amalihi, niyyatul mu'mini ka amalihi, haka dai wato Allah subhanahu wa ta'ala idan ya ciyar da mabukata da niyyan wannan hajjin, tunda ya riga ya sauke hajjin farilla, a wannan yanayin da ake ciki ya zaɓi zai ciyar da mabukata da dukiyan wannan hajjin da ya samu, to babu shakka abin da ma ya fi kamata kenan a yi a wannan yanayin. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin. Wannan yana tambaya cewa
Idan kuma Allah ya bashi iko ya je hajjin kuma ya ciyar da mabukatan duka, Allah ya bada lada.
Yana tambaya cewa gaskiya ne cewa idan sojoji masu kiyaye al'umma ɗayansu ya yi sallah shi kaɗai za a ba shi ladan sallar jam'i?
Na'am. To, idan mutum ya yi niyya ya sami abu, sai wani dalili ya hana shi samun wannan abin. Sawa'un akwai hadisi da yake cewa idan marida al-abdu aw safara kutiba lahu min al-ajri ma kana ya'maluhu sahihan muqiman. Idan mutum yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada irin ladan abin da yake rubuta masa Na ibadan da yake yi yana zaune a gida a nan wajen baya da shi soja ne, kila kaga yana kan tafiya kenan, ko a'a yana kan sugur dan addifa anil sugurin islamiyya ko makamancin wannan. To a wannan yanayin ko yana gadin masallata din saboda wani abu kar ya faɗo masu, kaga duka wannan dai ya shiga cikin cewa yana da niyyan kasancewa tare da su. Allah subhanahu wataala zai bashi ladan wanda yake yi kaman yanda yake yi inda ya samu ya shiga tare da su saboda niyyansa. Wallahu alam.
Wannan yana tambayar mutumin da aka sami ya samu matarsa da aikata alfasha, me ya kamata yi, zai iya ci gaba da zama da ita?
Da Allah ya je ya sami alƙali don Allah. Wannan tambayan ya sami alƙali ya yi masu su bi abin a hankali, ko a sami manyan unguwa ko iyaye ko wanda da ya kamata. Wannan ba tambayan da ya kamata ni amsa ba ne, musamman idan ya faru abu ne da yana da mulabasat da yawa. A sami alƙali don Allah, ko a sami, idan aka sami alƙali zai iya kaiwa zuwa ga li'ani. Idan ya kai zuwa ga li'ani kuma auren su ya rabu har abada. Dan haka dai wannan abu ne wanda a bi shi a hankali, amma ba zan iya amsa shi kai tsaye haka a buɗe ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kiyaye mu, ya kiyaye dukkan masoyanmu da mazumuntanmu da makusantanmu daga fadawa cikin irin waɗannan jarabawa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.